الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gerau a nan cikin garin Katsina, a wannan safiya ta Laraba, yau 14 ga watan Al-Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan 10 miladiya ta 2015. A wanda majalisi wanda muke karatu a cikin sharhin ko a cikin littafi mai suna Hisnul Muslim, littafin da ya ƙunshi azkar da addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a munasabobi daban-daban, kuma wanda shine darasinmu na 29 a wannan littafi. Za mu tashi azkarun nau. Akwai wanda ya rubuto yake tambaya dangane da zikirin da muka karanta a wancan satin, wanda ya zo a cikin hadisin Juwairiya bintul Harith, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinati arshihi wa midadi kalimatihi, wanda ake karanta shi da safe. Shi da yake tambayar cewa to ana iya karanta shi a wasu lokuta ba sai da safe ba? Na'am, idan mutum ya so yana iya ambatarsa a duk lokacin da ya buƙaci ambatarsa, ba wai cewa aka yi ambatansa a wani lokaci ba da safiya ba laifi ne. Sai dai an gaya maka cewa yana daga cikin azkar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar a yi su da safe, ba wanda kuma yana nuna cewa kada a karanta shi ko kada a yi shi a wasu lokuta da ba safiyar ba. Azkarun nawm su ne zikiran da ake yi lokacin bacci. Allah ta'ala ya sanya dare, wato ya sanya dare da rana ga ɗan adam domin gudanar da rayuwarsa cikin tsari. Dare ya zo, rana ta tafi, rana ta zo, dare ya tafi. Haka suke maye gurbi, wanda ya maye wannan gurbi. Huwa allazi ja'ala lakum al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. Abinda ka manta da cikin ibadar dare, sai ka manta baka yi da daren ba, sai ka yi da rana. Abinda ka manta baka yi da rana ba, sai ka yi da daddare. Wato Ubangiji ta'ala ya sanya su domin su zama wasu lokuta ne da ɗan adam zai karkasa ayyukansa. Sannan dare lokaci ne da ɗan adam yake hutawa yayin da zai kwanta ya yi bacci a bayan ya gaji da kujuba-kujuba da hada-hada ta rana. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ja'alna nawmakum subata, kuma muka sanya wato baccinku ya zama hutu gare ku. Allah ta'ala yana cewa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yana daga cikin rahamar Ubangiji da Allah ta'ala ya sanya muku dare da rana, litaskunu fihi, dan ku nutsu ku huta da daddare, wa litabtagu min fadlihi, da rana kuma ku nemi falalarsa, ku nemi arziki, ku nemi abinci. Wala Allah kwa gode wa Ubangiji ta'ala. Da Ubangiji ta'ala ya ga dama sai ya sanya duk lokaci ya zama dare ne. To a wannan lokacin mutane za su shiga matsala, a ce babu rana, ko ya sanya kowane lokaci ya zama rana ce babu dare. To duk wannan matsala ce, kuma inda Allah ta'ala ya haka babu wanda isa ya canza. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya afala tasma'un. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Ubangiji ta'ala ce da Allah ta'ala ya ga dama sai ya sanya muku lokacin ku ya zama dare ne. To akwai wani Allah da za ku je ku roƙe shi ya dawo muku ya kawo muku haske? Da ce afala tasma'un, ba za ku ji ba ku gane wannan aya ta Ubangiji? Ce kuma da ya ga dama sai ya sanya lokacin duka ya zama rana ce. To kuna da wani abin bauta da za ku je ku roƙe shi ya kawo muku dare? Ce afala tubsiruna, ba za ku duba ku gani ba wannan aya ta Ubangiji da wannan ni'ima tashi? Saboda haka sai ce min rahmati an ja'ala lakum al-laila wan nahara litabtagu fihi litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan nahari wa ibtigha'ukum min fadlihi afala tasma'un. Ubangiji ta'ala ce yana daga ayoyinsa baccin da kuke yi da daddare, ku kwanta ku yi bacci ku huta, wannan ma aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. Da rana kuma ku tashi ku nemi arziki daga falalar Ubangiji. To duk ba za ku ji waɗannan wa'azuzzuka ba ku gane ku fahimci girman Ubangiji da cancantar abi dokarsa. Saboda ka bacci wani abu ne wanda Allah ta'ala shi ke sa wa ɗan adam. In ya jarrabi mutum da rashin bacci, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ta'ala ya jarrabe ka da rashin bacci. Wa huwa allazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Shine wanda yake karɓar rayukan ku da daddare ku yi bacci, da rana kuma ya san duk abin da kuke yi. Saboda haka shi kansa bacci wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Yayin da ɗan adam yake cikin bacci, to yana cikin wani yanayi da ya fi kowane lokaci buƙatar kulawa ta Ubangiji ta'ala. A kowane lokaci bawa yake yana ƙarƙashin kulawar Ubangiji ta'ala. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah ya sanya mala'iku gaba gare shi da baya gare shi suna tsaransa daga dukkan wani al'amari. To amma yayin da yake bacci, to gafalarsa ta fi yana idansa biyu. Don haka a lokacin ya fi kowane lokaci buƙatar ya samu taimako daga Ubangiji. Akwai hadisi sahihi a cikin kitabun du'a na at-Tabarani wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan ɗayan ku ya tafi zuwa ga abin baccinsa, wato zuwa ga shimfiɗarsa zai kwanta, mala'ika da shaiɗan kowa sai ya mala'ika ya nufo shi, shaiɗan ya nufo shi. Mala'ika yana ce da shi ikhtim bi khair, shaiɗan yana ce masa ikhtim bi shar. Mala'ika ya ce ka cike lokacinka da alkhairi, to ka ambaci Allah. Shi kuma shaiɗan yana ka cike lokacinka da abin da sharri, wato ka ƙi ambatan Allah ko ka sanya disco a kunnanka kamar yadda wasu ke yi, ba sa bacci sai sun sa kiɗan jazz, ana suna jin music, wai sannan ne za su iya bacci. To duk wannan huɗu ba ce daga shaiɗan. Mala'ika ya ce ka cike yininka da ambatan alkhairi, shine ambatan Allah. Shi kuma shaiɗan ya ce ka cike yininka da ambatan sharri. To idan ya ambaci Allah, sai Allah ta'ala ya sanya wannan mala'ika ya ci gaba da tsaronsa har gari ya waye. Haka hadisin ya faɗa, hadisin Abdullahi dan Mas'ud a cikin kitabud du'a na Tabarani. Saboda akwai buƙatar bawa ya san abin da zai faɗa lokacin da zai kwanta bacci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da koyarwa na hadisai masu dama waɗanda za mu gani a cikin a ƙarƙashin wannan babi na azkarun nau. Saboda haka wanda ka ga ya ƙi faɗa, ya ƙi yin komai, to shi ya ga dama ya ƙi, ba wai don babu abin da zai faɗa ba ne ko bai sani ba. Saboda ba abu ɗaya aka faɗa ba, an faɗa abubuwa, in baka iya wannan ba to kai wannan, in baka iya wannan ba kai wannan. Ga sunan damammaki ne kamar yadda muka yi ta gani a cikin babubukan da suka wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da damammaki daban-daban. Akwai doguwar addu'a, akwai takaitacciya. In ka kasa riƙe doguwar, to ga wata takaitacciya, yi ƙoƙari ka riƙe ko ɗaya ko biyu ka riƙa yi. Wannan zai taimaka wajen tsare maka rayuwarka, tsare maka gangar jikinka da tsare maka kuma zuciyarka. A na ɗaya ce yajma'u kaffaihi thumma yanfuthu fihima fa yaqra'u fihima bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Thumma yamsahu bihima ma istata'a min jasadihi, yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadihi, yaf'alu dhalika thalatha marrat. Wani hadisi sahihi, Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito shi mai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Abinda yake cewa yajma'u kaffaihi thumma yanfuthu fihima, wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan zai yi bacci, kamar yadda take cewa idza awa ila firashihi, idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tafi ga shimfidarsa zai kwanta, sai ya haɗa hannayensa, ya haɗa tafukan hannayensa guda biyu, thumma yanfuthu fihima, sannan ya yi tofi a cikinsu, thumma qara'a wa qara'a, sannan sai ya karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, da kuma qul a'udhu bi rabbin nas. Sai ya karanta waɗannan surori guda uku. Sannan ta ce thumma yamsahu bihima ma aqbala min jasadi, thumma yamsahu bihima, yabda'u bihima ala ra'sihi wa ma aqbala min jasadihi, يفعل ذلك ثلاث مرات على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده، يفعل ذلك ثلاث مرات. Tace sannan in ya karanta sai ya fara daga kansa, wato ya fara shafar daga kansa, sannan zuwa fuskarsa, sannan zuwa gaban jikinsa, sannan kuma bayansa. Wato haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi sau uku. To wannan shine abinda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ruwaito mana na wannan neman tsari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da waɗannan surori guda uku. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan da muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda a cikin hadisin take cewa kana idza awa ila firashihi kulla laila, idan ya tafi kwanciya a kowane dare, wanda ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yuhafizu ala hadha dhikr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kula da wannan, baya kwantawa ba tare da yayi ba. Dan ya ce kulla laila, kowane dare ya zo kwanciya to yana yin wannan. Abin da zai nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki abin da muhimmancin ƙwarai da gaske, yadda baya barin sa har lokacin da ba shi da lafiya. Har lokacin da ba shi da lafiya ya kasance yana yi, kamar yadda Aisha radiyallahu anha take faɗa wata ruwayar, ce yana yi yayin da rashin lafiyar ta masa tsanani, sai ya umarce ta ita ta riƙa yi masa. A wata ruwayar cikin Sahih Bukhari take cewa sai ta kasance tana karanta masa, ta karanta kuma sai ta shafa da hannunsa saboda albarkar hannunsa. Za ta karanta, za ta tofa, ta karanta, sai ta shafa da hannunta saboda albarkar hannunta. To duk wanda yana nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa abin muhimmanci, hatta lokacin da rashin lafiya ta yi masa tsanani, shtadda waj'u, ya kasance yana yin wannan din, bai fasa ba. In ma ba zai iya ba, yakan sa Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ta yi masa. A nan za mu ga ruwayar tana cewa jama'a kaffaihi ko yajma'u kaffaihi thumma yanfuthu fihi ma fa yaqra'u fihi. Haka yake a cikin Sahih Bukhari a wannan ruwayar, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana hada tafukan hannunsa biyu, wato ya buɗe su, sannan ya dan yi tofi. Aka ce tofi ba mutum ya tofa yawo su a jikin hannunsa ba, shine ya fitar da iskar bakinsa tare da wani yayyafi haka na yauɗinsa. Ba wai ana nufin akwai bambanci tsakanin annafsu da tafl. Attafl shine mutum ya tofar da yawo, annafs kuma shine mutum ya busa, fito da iskar bakinsa tare da fito da wani abu na yayyafin yawunsa kaɗan ya taɓa hannunsa.
To kaga yadda ruwaya take ta zo a sigar da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta faɗa a wannan ruwaya ta Bukhari da Muslim, cewa in ya haɗa tafin hannunsa sai ya tofa, sannan sai ya karanta. Wato yadda ruwaya take, sai ya tofa sai ya karanta. Sai ce thumma yanfusu fihima, yajma'u kafai thumma yanfusu fihima fa yaqra'u fihima. Sai ya tofa sannan ya karanta, maimakon sai ya karanta ya tofa, sai ya tofa sannan ya karanta. A ruwayar Ibn Hibban, ruwayar Ibn Hibban na shi wannan hadisin Aisha yake cewa jama'a kaffaihi thumma nafatha fihima thumma qara'a. Kaga thumma tana nuna tartib, tana nuna tarahi, sabanin wau da a ce wau ce aka yi amfani da ita, wataƙila a ce akwai taqdim wa ta'khir, amma thumma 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 tana nuna daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Ta ce jama'a yadaihi, sai ya haɗa hannayensa biyu, su ne kaffaihi ɗin. Sai ce thumma nafasa, sannan sai ya tofa, thumma qara'a, sannan sai ya karanta. Wannan ruwayar haka take ita ma a cikin Sahih Ibn Hibban, a Musnad Imam Ahmad, a Musnad Imam Ahmad da shi dai wannan hadisin ta wata hanya yake cewa fayanfuthu fi fayaqra thumma yaqra, fayanfuthu fihi ma thumma yaqra. Kaga ita ma a nan ya zo da thumma, sannan sai da aka gabatar da tofawar sannan karatun. Fayanfuthu fihi ma thumma yaqra. To kaga wannan da ruwayar da take cikin Sahih Bukhari ko Sahihaini, da ruwayar da take cikin Musnad Imam Ahmad, da ruwayar da take cikin Sahih Ibn Hibban, duk suna nuna cewa tofawa sannan karantawa, tofawa sannan karantawa. A ruwayar Muwadda, ruwayar Malik a cikin Muwadda ita ce ta zo da ikhtisar, ta zo mukhtasara a taƙaice, ba a kawo ta a faɗaɗɗinta ba. Kuma sannan lafazin sai ya kasance kana idza ishtaka yaqra'u ala nafsihi bil mu'awwidhati wa yanfusu. Shi ba da sun ba aka yi amfani ba, da wawun ce. Wawun kuma kamar yadda Laraba suke cewa la taqtadi tartib. Ya kasance idan yana rashin lafiya yaqra'u ala nafsihi, yana yi wa kansa karatu, thumma yanfusu, sannan ya tofa. To waɗancan ruwayoyi sun zo da bayani dalla dalla. Saboda haka daga cikin malamai kamar Sheikh Nasiruddin Albani a Silsilar Ahadith Sahiha ya yi dogon takhriji da dogon bayani akan wannan hadisi a mujalladi na 7, hadisi na 3104. Ya yi dogon bayani akan wannan, kuma ya tafi akan cewa yadda lafazin din yake a bashi a haka, a fara tofawa sannan a karanta sannan a shafa. Kamar da za mu ga anan an ce sau uku, abinda ake nufi kana da hanya biyu da za ka iya abin. Imma dai ka karanta ƙulhuwal abin nan, ka karanta ƙulhuwallahu, ka karanta ƙula'uzu, ka karanta ƙulhuwallahu sau ɗaya, ka karanta ƙula'uzu bi rabbil falaq, sannan ka karanta ƙula'uzu bi rabbin nas, sannan ka shafa, sannan ka dawo ka sake yi, ka karanta qul huwallahu, sannan karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, sannan ka karanta qul a'udhu bi rabbin nas, ka shafa. Wato kowace shafawa sai ka karance duka uku, sannan ka abin da ka tofa ka karance uku, sannan ka shafa. Wannan hanya ta farko kenan, zaka iya yin haka. Zai yi kuma ka karanta qul huwallahu sau uku, wato ka karanta qul huwallahu babin nan, ka tofa ka karanta qul huwallahu sau uku ka shafa, ka tofa ka karanta qul a'udhu birabbil falaq sau uku ka shafa, ka tofa ka karanta qul a'udhu birabbin nas sau uku ka shafa. An fahimta? Saboda haka ko wannan ko wannan kai duka dai ka zo da abin da ake nufi salasa marrat, saboda hadisin bai zo da wani tafsili da yake nuna yaya tartibin abin da dai ya zo cewa yana karanta waɗannan sau uku yana shafawa. Saboda haka zai yiwu ka karanta kowace shafawa, ka karanta su kowanne sau ɗaya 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 sai ka kai ƙarshe sai ka yi shafar, sannan ka dawo ka sake tofa ka karanta sau uku sau ɗaya ɗaya, sannan ka yi shafar, sannan ka sake tofa ka karanta sau uku uku, ka dawo ka yi shafar. Wannan zai ɗauki haka.
Zai iya ɗaukar kuma karanta qul huwallahu sau uku ka yi shafar, ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq sau uku ka yi shafar, ka karanta qul a'udhu bi rabbin nasi sau uku ita ma ka yi shafar. Duka dai an samu shafa uku, kuma kowace sura an karanta ta sau uku. Kowace ko dai kowace sura ta zama ita kaɗai, ko kuma kowace sura tare da 'yar uwarta. Saboda haka duk wanda ka zaɓa yayi. Sannan a wannan hadisi, kamar da Ibnu Taymiyya yake cewa shine ya zo da batun shafawa a kai, a fuska da abin nan, amma babu wani hadisi ingantacce da ya zo a wata addu'a ba wannan ba cewa a shafa a ka, a fuska. Wannan shine abin da ya inganta a wannan babin. Saboda haka sauran addu'o'in da za mu karanta su ba a ce a karanta a shafa ba. Saboda kakka ga an ce wannan a shafa, to kuma a zo ayatul kursiyu, a zo ƙarshen suratul baqara, su ma ka ce su ma za ka shashafa. Wannan ba bai zo a ruwaya ba sai a wannan ruwayar. Saboda haka sai a takaita kan abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar. Kuma za mu ga waɗannan surori duka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kira su da mu'awwidhat, ko ita Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ambace su da mu'awwidhat, ko dai min babit taglib, saboda qul a'udhu bi rabbin nasi da qul a'udhu bi rabbil falaq wannan sun ƙunshi neman tsari. An hada da suratu qul huwallahu gaba ɗaya aka kira su al-mu'awwidhat saboda sun rinjaye ta, su biyu ne ita ɗaya. Ko kuma a'a, ita kanta tunda ana karanta ta ne da wannan niyyar a samu tsari, ita ma ta ɗauki wannan suna mu'awwiza, ta zama ita ma sura ce da take ba da tsari. Za mu ga surori ne duka wanda sun ƙunshi abubuwa manya-manya, kamar suratul ikhlas, ita ce qul huwallahu ahad. Za mu ga cewa ta ƙunshi sifofin Allah ta'ala, abinda ya cancanta a sifanta shi da shi da abinda bai cancanta a sifanta shi da shi ba. Ta ƙunshi sifofin Allah na kamala. Da za a yi wa mutum tambaya a ce wane ne Allah, man huwa Allah, sai ya karanta qul huwallahu ahad, to da ya ba da cikakkiyar ansa da ba a buƙatar ƙari. Duk wanda aka karanta masa qul huwallahu to an ga masa waye Allah. Qul huwallahu ahad, Allah shine ƙwaya ɗaya tilo da babu wani wanda ya yi tarayya da shi, la a sifofinsa wala a sunayensa wala a ayyukansa. Sifofinsa shi kaɗai yake ɓanta da su, yana da sifatul jalal, sifatul kamal, sifofi na kamala, na jalala, na girma da ɗaukaka. Ya sifanta da dukkan wata sifa wacce take ta ɗaukaka ce. Sannan sunayensa dukansu sunaye ne wanda suke ɗauke da wato ma'anoni masu mafiya kyau, al'asma'ul husna, ma'anoninsu suna da kyau, kyan da ya kai matuƙa. Sannan shi ne yake ɓanta da cancantar waɗannan sunaye. Sannan ayyukansa na rububiya babu wanda yake tarayya da shi a cikinsu, bai nemi tallafin kowa ba lokacin da yake wani aikin shi daga cikin ayyukansa, shi kaɗai yake yinsa. To kaga al'ahadiyya ta ƙunshi dukkan wasu suna, wani suna da wata sifa da wani aiki da zaka sifanta Allah da shi, kalmar ahad ɗin nan da aka faɗa. Sannan Allahu samad, Allah shi ake nufa da buƙata, da shi ke nuna alaƙarsa da bayansa. Dukkan wata buƙata da ɗan adam yake da ita ga Allah ta'ala yake neman ta, amma shi baya neman bukatuwa zuwa ga kowa. Saboda ka tsaye yake da zatinsa, baya buƙatar kowa ya taimaka masa. Wannan ita ce samadiyya din, kamar yadda Allah ce huwa yut'imu wa la yut'am, yujiru wa la yujaru alai. Baya buƙata sai dai shi ya maka, amma shi baya buƙatar kai masa. Shi zai ciyar da kai, ba buƙatar ka ciyar da shi. Shi zai baka mafaka, ba buƙatar ka bashi tsaro. Saboda haka wadda ita ce sifa wacce take nuna alaƙar Ubangiji ta'ala da bayansa, kuma da talaucin bayi zuwa gare shi. Duk irin yadda bawa ya ke tunƙaho da kansa, mabuƙaci ne zuwa ga Allah ta'ala. Shi kuma Allah ta'ala ba buƙatar komai. Sannan lam yalid wa lam yulad, shi bai haifa ba, domin haihuwa tana da buƙata. In har zai haihu to yana da buƙata kenan.
Yana da buƙatar ɗa, yana buƙatar magaji, yana buƙatar tallafi, yana da buƙatar matar da zai zauna da ita don ta haifan masa. Shi kuma yana da buƙatar komai. Sannan kuma ɗa yakan ɗauko sifofin ubansa. Allah ta'ala kuma ba wanda ya tarayya da shi a sifofinsa. Saboda kaga lam yalid, sannan lam yulad, shi ba a haife shi, saboda kaga baya da farko. Inda a haihuwarsa aka yi, to da ya zama buƙaci kenan zuwa ga wanda ya samar da shi ta hanyar haihuwa. Saboda haka baya da wannan buƙata. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ƙarshe aka ce babu wani wanda yake tamkarsa. To da za a ce ka waye Allah, sai ka karanta qul huwallahu, to ka gama bayani. Dan ba abin da ya rage ko baka faɗa ba. Akwai wani abin da ba a faɗa ba dangane da sifofin Allah a nan? Babu su. To kaga wannan ba ƙaramar sifa, ba ƙaramar abin da shi yasa ke cewa ita ce tauhidullah al-ilmi. Kana son ka san Allah ka kadaita shi, to karanta wannan. Shi yasa aka ce ta'dilu thuluthal qur'an, ta ƙunshi sulusi na alqur'ani. Ita kuma suratu qul ya ayyuhal kafirun ake ce mata tauhidullah al-amali, domin a aikace take nuna tauhidi. In wannan ta nuna maka a ilmance, to ita kuma qul ya ayyuhal kafirun a aikace take nuna maka tauhidi. Ka bauta wa Allah, kada ka yadda wasu su yaudare ka, ku riƙa sharing din bauta, su yi taka kai tasu, kamar yadda kafirai suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi tare da shi dan bautawa abubuwan bautarsu, su ma su bauta da shi. To kaga ita qul ya ayyuhal kafirun a tauhidi take koyar maka a aikace, ita kuma qul huwallahu tana karantar da kai tauhidi a ilmance. To dukkaninsu ake kiransu, kowacensu ana kiranta kowace suratul ikhlas, a gaba ɗayansu aka kira su haka surata al-ikhlas, saboda dukkaninsu suna nuna ikhlasin bauta ga Allah ta'ala shi kadai. Sannan in ka dubi qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, ta ƙunshi neman tsari. Ta farko ta ƙunshi neman tsari daga dukkan wani abin da Allah ta'ala ya halitta, daga shi Allah ta'ala mai yin halitta din, shi ne rabbul falaq, faliqul isbah, wa ja'ala al-layl wan nahara sakanan wash-shamsa wal qamara husbana. Saboda Ubangiji ta'ala shine wanda ya halitta, ya halicci dare, ya halicci rana, falaqal habba wan nawa. To ka nemi tsarin sa daga sharrin, min sharri ma khalaq, daga sharrin dukkan abin da ya halitta. Saboda haka abin da ya halitta a sama yake ko a ƙasa yake, mutum ne ko aljan, dabba ce ko ƙwaro ne, ana ganinsa ko ba a ganinsa, wanda zai cutar da kai da gangan ko a'a wanda ɗabi'arsa ce ka cutu da shi, ba wai da gangan shi zai cutar da shi, amma ɗabi'arsa ce in ka matse shi ka cutu. Haka dukkan wani abin da yake halitta ce ta Ubangiji da za a iya cutar da kai, wannan kalma ta min sharri ma khalaqa ta ƙunshi neman tsari da shi, saboda babu wani abin da ba halittar Ubangiji ba. Dukkan wani abu halitta ce ta Ubangiji. To in kuwa abin nan halitta ce ta Ubangiji kuma zai cutar da kai, to kana neman Allah tsare ka daga gare shi. Kaga wanda ya game komai da komai. Sai kuma aka zo aka keɓe gasiqin wa min sharri gasiqin idza waqab, aka keɓe dare lokacin da ya rufe da duhunsa. Don lokaci ne da dukkan waɗanda suke masu cutarwa sukan yi amfani da duhun dare wajen su cutar. Lokaci ne da kwankwamai suke yaɗuwa, lokaci ne da ƙwari masu cutarwa su ma duk suke fitowa daga cikin gidaddajinsu. Saboda haka kana neman Allah ya tsare ka daga sharrin dare lokacin da ya rufe da duhunsa, lokacin da ido baya ganin mai ƙoƙarin cutar da shi, bare tunanin yadda zai kare kansa. Ce min sharri ghasiqin idza waqa wa min sharri naffathati fil uqad. Naffathati fil uqad, masu yin tofi a cikin kulle-kulle, wato matsafa. Sawa'un ana nufin mata waɗanda suke harkar tsafi ko ana nufin al'arwahu shirrira, kamar yadda wasu malamai suka ce annafasat ay al'arwahin nafasat fil uqad. Saboda haka maza da mata duk sun shiga cikin annafasat, tun ana nufin ruhinsu da za su ƙulla wa mutum mugunta a zuciya. Don haka su je su yi ƙulle-ƙullensu, su yi tofe-tofensu, su yi asirinsu domin su cutar da kai.
To ka nemi Allah ta'ala ya shiga tsakaninku da irin waɗannan miyagun. Sannan min sharri hasidin, da sharrin mai hasada wanda yake tunanin ni'imar da kake ciki Allah ya raba ka da ita shi ya samu, ko kuma ya raba ka da ita ko ma shi bai samu ba. Wannan shine alhasid alladhi yatamanna zawala ni'matil ghairi ila nafsihi aw ila ghairihi. Shi dai ka rasa ko ka rasa ya samu, wannan hasada ce. Ko ka rasa wato ta bare kowa ya rasa, ita ma hasada ce. To kana neman Allah tsare ka daga sharrinsa, musamman ma idan ya nufe ka da hasadarsa. Da in bai nufe ka da hasadarsa ba to kai ba ta cutar da kai ba. Shi yasa Allah ce idza hasada. Domin wani zai ce to an aka ce min sharri hasidin ai ya isa, me yasa aka ce idan yayi hasada? Na'am, idan bai nufe ka da hasadarsa ba, ko da yana da hasadar sai ka wuce ya wuce. Kila bai san abin da kake ciki ba, ko abin da kake da shi bai tsone masa ido ba, shi na wanda ya damu da shi. To kaga kai gashi ne bai hasada ne amma bai nufe ka da ita ba, don haka ba za ta cuce ka ba. Amma yayin da ya nufe ka da ita, to kana buƙatar ka sanya katanga tsakaninka da su, domin wannan zuciyar tashi da abin da yake ƙudurcewa a ransa da wannan himmar da ya cika zuciyarsa da ita tana iya cutar da kai, tana iya cutar da kai. Kaga al'amuranka suna taɓarɓarewa, suna lalacewa. Kaga wanda ya nuna hassada tana da tasiri wajen gurɓacewar al'amura. Shi yasa Allah ta'ala ya nemi a nemi tsari da gare shi, shi mai hassada, duk da cewa ya shiga cikin min sharri ma khalaqa, amma aka ware shi da ambato. Ware waɗannan abubuwa da ambato bayan sun shiga ƙarƙashin ma khalaqa don a nuna maka girman sha'anin lamarinsu. Suna cikin abin da Allah ya halitta, amma ka ware su da ambato wajen neman tsari daga gare su saboda girman sharrinsu. To sannan sura ta gaba, kaga wannan surar dukkan wani mahaluki da zai cutar da kai ka ya shiga ciki. Sannan ta gaba sai ta ƙunshi neman tsari da sifar wanda kake neman tsari da shi, cewa ya cancanta, domin shi ne rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nas, shi ne ubangijin mutane, mamallakin mutane, kuma abin bautar mutane. Saboda haka yana da sifofi da ya cancanta ya baka wannan kariyar. Haka shi kake neman ya tsare ka da rububiyarsa, da mulkinsa, da uluhiyarsa, ya tsare ka da waɗannan sifofi nashi na kamala. Sannan sai ka ambaci babban mai sharri wanda dukkan wani sharri daga wajensa yake bullowa, shine shaidan, da kuma sharrin da yafi kowane sharri muni, shine sharrin da zai lalata maka zuciya. Kaga a can duk an faɗi sharri ne tsakaninka da wani mahaluki wanda zai cutar da kai ko a arzikinka ko a lafiyarka, a zamantakewarka da 'ya'yanka da matarka da sauransu. Amma a nan sai aka ambato shaidan da sharrinsa na wajen ya lalata maka zuciya. Saboda kaga ita ma surar sai ta zo da wani salo, ta zo da wani abu daban wanda shi ma mai girman sha'ani ne. To min sharril waswasil khannas, daga sharrin wanda yake mai waswasi, mai ɓoyewa, mai jefa waswasi kuma yana ɓoyewa, don ba ganin shi ake ba, sai dai ya zo ya yi maka waswasi, ya saƙa maka abubuwa a cikin zuciya, wanda da wannan ne shi ne makamin da ya fara amfani da shi wajen ruɗaɗɗen adam. Lokacin da Allah ta'ala ya halicci annabi Adam alaihi salam, ya sa shi aljanna, aka ce da shi kai ya ci itaciya, ya bullo masa ta hanyar waswasi, fa waswasa lahu ash-shaytan. To wannan makamin ya kula cewa makami ne mai ƙarfin gaske, makamin kare ya fi ƙarfin kare dangi, tun abin da zai kare maka addinin kai, kare maka alaƙa ka da Ubangiji. To ya kula cewa makami ne mai ƙarfi, kuma galibi waɗanda duk zaka ga sun shiga cikin wani yanayi, to yana fara daga wasuwasi, daga saƙe-saƙe, daga saƙe-saƙe. To wannan saƙe-saƙen su ne wasuwasin. Wanda yake wasuwasin nan ba a ganinsa, don haka yana buƙatar ka nemi taimakon wanda shi yana ganin kowa da kowa. Ce min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas.
To kaga waɗannan surori guda uku, idan ka ji ma'anoninsu haka a dunkule, za ka san cewa lalle suna da girman lamari, kuma wato sun cancanci su kasance wani abu da bawa zai rufe daransa da shi, ya kuma nemi tsarin Allah ta'ala ta hanyarsu. To sai addu'a ta gaba ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wannan ita ce ayatul kursi wanda a baya can ina jin mun yi bayanin ta ko? Wanda ta zo a hadisin Abu Huraira, hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Hadisin yadda yake, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ba wa Abu Huraira jiran ajiyar wato abincin, ya ba shi ajiyar abincin zakkar fidda kai. Akan tara zakkar fidda kai kamar da kuka sani kwana biyu kafin sallah. To akan kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama domin shi ya raba wa abin nan. To da aka tara sai ba Abu Hurairah cewa ya je ya aje a gidansa. To shine ya ce sai wani ya zo min cikin dare, faja'ala yahthu min at-ta'am, sai riƙa kwasar wannan abincin yana kamfata. Abu Hurairah ya ce sai na kama shi, sai na ce wallahi sai na kai ka gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin shi ya ba da ajiya ka zo kana iba ba tare da ka roƙa ba, ba tare da ka jira an raba ba. Shi Abu Hurairah bai san waye ba. Sai shi wannan sai ce da shi ni muhtaj, ina cikin buƙata, wa alayya iyalun, kuma ina da 'ya'ya, ina da mata da 'ya'ya, haka iyali na da yawa, wali hajatun shadida, ina da tsananin buƙata, shi yasa na kasa haƙuri. Da ya faɗi uzurinsa sai Abu Huraira ce sai na ƙyale shi. Da safiya ta yi na je fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ya Aba Huraira, ma fa'ala asiruka al-bariha. Kafin yayi magana ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara masa magana. Ce Abu Huraira, ya kuka yi da fursunan ka jiya, ya kuka kare? To tunda ya ji annabi kenan ya san labarin. Da sassafe kaga ba shi bai ga kowa ba, annabi ya ce da shi ya kuka yi da fursunan ka jiya? Sai ya ce da annabi sallallahu alaihi wa sallama ai ya koka mun ne, shaka hajatan shadida farahimtuhu, ya koka mun buƙatar sa mai tsanani, yana da iyali, yana da 'ya'ya, gashi fakiri ba shi da abin da zai ba su, kaza kaza, shi gashi kwana saura kwana biyu sallah, kaza kaza. Saboda haka sai na tausaya masa na ƙyale shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma innahu sayud, amma innahu sayud, ce zai dawo, kakkaza ta ya tafi kenan. To tunda an cewa Abu Hurairah zai dawo, sai ya shiga dakonsa, ce farasattuhu, sai na tsaya dakonsa. Faja'a yahthu min al-ta'am, sai gashi ya dawo yana kamfatar abincin da aka bayar, kayan abinci. Fa akhadtu, sai na kara kama shi, nace to sai na kai ka gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya sake bashi irin uzurin da ya bashi je, ya ce dan Allah ka ƙyale ni, ni mabukaci ne, ga iyali yawa a tare da ni, ga buƙata kaza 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 kaza. Abu Hurairah sai ya tausayinsa sai ya ƙyale shi. Da aka wayi gari sai manzo Allah ya ce ya Aba Hurairah, ma fa'ala asiruka al-bariha, ya Aba Hurairah, me fursunan ka je yayi da daddare? Ya ce ya Rasulullah, ya kuma koka mun buƙata mai tsanani da iyali, na tausaya masa na rabu da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma innahu kadhabaka wa sawfa ya'ud, ya ce ƙarya ya faɗa maka kuma zai ya dawo. Da ya ji zai dawo, ya ce farasattuhu, sai na shiga dakonsa, ya shiga tsaron abinci, sai gashi ya kuma dawowa yana kwasa. Abu Hurairah ya ce sai na kama shi, na ce to wannan karan kam sai na kai ka gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi akhiru thalath marrat, sau uku kenan yanzu ina kama ka, kuma wannan shine na ƙarshe, bai kamata kuma in ƙyale ka ka gudu ba. Kana ce min ba za ka dawo ba, za ka dawo, kuma kana dawowa.
Sai ya ce da shi, to ka ƙyale ni, zan koyar da kai wasu kalmomi da Allah ta'ala zai amfanar da kai da su. Idan ka tafi kwanciya wurin kwanciyarka, to ka karanta ayatul kursi har ka kai ƙarshe. Fa innaka lan yazala alayka min Allah hafizun. In kai haka, mai tsaranka daga Allah ba zai gushe ba. Wato Allah ta'ala zai sanya wanda zai ta gadinka, yana gadin duk abu naka. Wala yaqrubuka shaytanun hatta tusbih, ba wani shaytan da zai iya matso kusa da kai har ka gari ya waye. To tunda ya yi mun alkawarin zai gaya mun abin da zai amfane ni in ya gaya mun ƙyale shi, muka yi haka da shi. Sai Abu Hurairah ya ce sai na ƙyale shi. Sai ya tafi, da gari ya waye sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mu abin da ya saba faɗa mu, ce ya kuka yi da fursunan ka jiya? Sai ya ce ai ya ce zai koyar da ni ne wasu kalmomin da Allah zai amfane ni da su. Ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da wannan mutum da yake kamawa ya faɗa masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ama innahu sadaqaka wa huwa kadhub. Ya ce makaryacin gaske ne, amma wannan kare ya gaya ma gaskiya. Sai manzo Allah ce ta'lam man tukhatib منذ thalath layalin, ka san da wa kake tattaunawa kuke magana tsawon kwana uku? Zaka shaitan. Abu Huraira bai san shaitan ba ne, shaitan ne, shaitan ne daga cikin shaidanu ya matso har yake so ya kwashi abincin sadaka ya je ya ci, kai kuma ka kama shi, da shi kuke magana. Kuma wannan maktu da ya gaya maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ya faɗa. Akwai riwaya a cikin Sunan Nasa'i al-Kubra, riwayar abul Mutawakkil Naji, wanda riwayar Muhammad ibn Sirin ce an Abi Huraira wacce muka karanta. Akwai riwayar Abul Mutawakkil Naji an Abi Huraira, ita ta zo da ƙarin bayani, da wani ƙarin bayanin da babu a wannan riwaya. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ajiyar dabino na sadaka. Kaga a nan an bayyana wani irin nau'in abinci ne, dabino. Yace fa wujida atharu kaffin qad ukhidha minhu, sai ya ga an alamar an sa tafin hannu an kamfata. Saboda ya aka yi Abu Huraira da farko ya kama shi, yana ce yana bacci ya zo. To yadda aka yi da safe ya ga alamar an kamfata, san cewa to akwai wanda yake zuwa satar abincin nan. Kuma san kun san cucan ko ba komai mai gidajensu ba irin namu ba ne da za a sa manya-manyan ƙofofi na ƙarfe na caka a ƙargame a sa wayoyi a karnuka da waya. Su can gida ne da kawai ɗan karo ƙofa ake yi, wani zai iya shigowa. Ba ka shiga gidaje a wani lokacin ba wahala zai yi ba. Inda yake wahala shiga su ne ganuwa, amma ba gidaje na cikin abin nan ba. To shi ne yake cewa sai ya je ga wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce turidu an ta'khudahu, kana so ka kama shi, kana so ka kama kaga ko waye? Sai ya ce eh, ina so in kama shi. Sai ya ce to ka je ka ce subhana man sakharaka li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sarki ya tabbata ga Allah wanda ya hore ka don ka yi hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Abu Huraira Allah ta'ala ya hore shi don ya zan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam masa hidima. To ka ce subhana man sakharaka li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi wannan tasbihi. Abu Huraira ya ce na zo na faki, ba lalle ya gan shi ba tunda aljanni. To sai ya yi wannan addu'a, ya ce fa'iza jinniyun qa'imun bayna yadayhi, sai ga aljani tsaye gabana, Allah ya tona min shi. Fa akhadtuhu, sai na kama shi, sai na ce la azhaban nabi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zan tafi da kai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce inna ma akhadtuhu li ahli baitin fuqara min aljinni wa lan a'uda. Sai ya ce ai abin da ya iba abinci ne wanda ya iba wa abin nan iyalan gidansa waɗanda talakawa ne kuma aljanu ne, talakawa ba su da abin da za su ci, don haka ba zai sake dawowa ba. Abu Hurairah ya ce sai kuma ya dawo. Na ƙara gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce kana so ka kuma kama shi? Ya ce eh. Ce to kai wannan addu'a, subhana man sakharaka li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa har sau uku haka ya faru, yana faɗa yana kama shi. To a karo na uku ne sai ya ce Abu Hurairah ya ce kaga kai min alkawari karo na uku kenan kana ƙarya, sai na kai ka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai ya ce khalli anni uallimka kalimatin idza qultahunna lam yaqrubuka shaytanun ko lam yaqrubuka dhakarun wala untha min aljinn. Zan koya maka wasu kalmomi in ka faɗe su babu wani aljani mace ko namiji da zai matso kusa da kai, to zaka samu tsarin dukkan wani aljani namiji ne ko mace. Ya ce wa ma hunnal kalimat, waɗanne kalmomi ne waɗannan? Sai ya ce masa ayatul kursi, iqra'aha inda kulli sabahin wa masa, ka karanta ta safe da yamma. Abu Huraira ya ce sai na ƙyale shi, na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce awa ma alimta annahu kazalika, ka san haka abin daman yake ba, dai mutum zai karanta ayatul kursi zai samu tsari daga abin nan. Wannan ruwaya tana nuna mana cewa wannan karo na ɗaya na biyu ya dai fahimci aljani amma bai fahimci shaidani ba ne. Tunda ka san in aka ce shaidani shine wanda yake karkatacce cikin aljanu, kamar yadda shaidanin mutane shine karkatacce. Sau haka a cikin aljanu akwai mutanen kirki, don haka zai zaci mutumin kirki ne cikin aljanu, amma ba shi ba ne, shaidani ne. To wannan ruwaya ta ƙara fito da wani abu. Irin wannan abu ya faru ga wasu ba ga Abu Huraira kaɗai ba. Akwai hadisin Mu'adh ibn Jabal, hadisin Mu'adh ibn Jabal wanda Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin littafin Al-Mu'jam al-Kabir ta hanyar Hammad, Nu'aym ibn Hammad. Buraida ibn al-Husayb yake cewa labari ya zo min cewa Mu'adh ibn Jabal ya kama wani shaidani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace sai na zo na sami Mu'adh, na ce da shi labari ya iso min cewa ka taɓa kama wani shaidan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani ajiyar dabinan sadaka, sai na aje shi a wani ɗaki daga cikin ɗakuna na. To sai kullum na zo sai in ga dabinan na raguwa, kullum sai in ga yana da raguwa. Sai na je na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce aikin shaidan ne, ka shiga dakonsa. Ya ce sai wani dare na yi dakonsa, yayin da dare ya raba, wato ya tsala, sai na gan shi ya zo aqbala ala suratul fili, sai aljanin sai ya zo a cikin wato kamanni na giwa, sai na ga wata giwa ta shigo. Yayin da ya zo ƙofa, da khala min khalalil babi ala ghairi suratihi, da ya zo ƙofa, tun da ƙofar a rufe take, amma akwai ƙofofi haka da ke jikin ƙofar, sai ya koma kamanninsa ta aljan da kun san kamar iska yake, saboda haka sai ya shigo ta nan, sai ya dawo giwarsa. Fi fadana min at-tamri faj'ala yaltaqimuhu, sai ya tafi inda jabinin ne yake ya riƙa ci, ya riƙa ci. Yace sai na nade tufafi na, inji shi Mu'adh ibn Jabal, ya ce sai na nade tufafi na, fashadattu alayya thiyabi fatawassattuhu, na nade tufafi na kawai sai na je na masa ƙofar rago, sai na kama shi, sai na ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ya adu wallah. Ya faɗi wannan kalmar shahada, ya ce ya maƙiyin Allah, ka taho ka iske a dabinan sadaka, ka riƙa kana iba wa kanu a haƙƙa bi zalika, wanda kuma ka san sahabbai ne suka cancanta su ci wannan dabino ba kai ba. La Arfa annaka ila rasulillahi, sai na kai ka gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yafdahuka, ya kunyata ka, a nuna ka kowa ya ganka ka yi sata. To shine ya ce fa'ahadani, sai mun alkawari cewa ba zai dawo ba. Sai dai sai mako na samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce ma fa'ala asiruka, me fursunanka yayi? Sai na ce da shi ahadani Allah ya udu, yayi mun alkawarin ba zai sake komowa ba. Sai annabi ya ce innahu a'idun fa arsilhu, zai dawo ka sake dako ka jira shi. Yace farasattuhu al-lailata thaniya, dare na biyu sai na sake dakonsa, sai gashi ya kuma yin abin da yayi jiya ya taho, ni ma sai na kuma yi masa abin da na yi masa jiya. Sai ya yi min alkawarin ba zai sake dawowa ba, sai na ƙyale shi. Da safe na je na samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin in ce wani abu sai na ji ana kira na, ana cewa aina Mu'az, ina Mu'azu? Sai na ce gani. Sai manzo Allah ya ce da ni me kuka yi da fursunan ka jiya?
Sai na gaya masa, sai ya ce ai zai dawo, ka sake dakonsa. A karo na uku sai na sake dakonsa, ya kuma zuwa ya yi abin da ya yi, ni ma kuma na masa abin da nake masa. Da ce ya adu wallah a hatta ni marrataini, sau biyu kana min alkawarin ba za ka sake dawowa ba, gashi karo na uku. Don haka sai na kai ka gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya kunyata ka. Sai ya ce ai shi shaidani ne, wato aljanin shaidanin aljani ne, kuma yana da iyali. Ce kuma ka gani ban zo gare ka ba sai daga garin Nasibin. Nasibin gari ne a cikin Sham, wato daga Sham yake zuwa Madina da daddare zo ya sata ya koma. A waɗannan aljanun Nasibin daga cikinsu akwai muminai, su ne waɗanda suka ji karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama da asuba, karatun Suratul Rahman, su ne aljanun Nasibin, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. To yake cewa daga Nasibin, wato daga can Sham, wani ƙauyen mu nake zuwa nan Madina. Ya ce walau asabtu shay'an dunahu ma ataituka, da kafin in iso nan na samu abin da zan sata ba zan zo gurinka ba. Ya ce da a nan Madina muke tare da ku har sai da aka aiko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aka saukar masa da wasu ayoyi guda biyu a Alkur'ani, to su suka kore mu. Saboda haka muka je muka fada wancan gari na Nasibin. Ya ce ba a la tuqra'ani fi baitin illa lam yalij fihi shaytanu. Da zarar aka karanta wannan ayoyi sau uku a cikin gida, to shaidan ba zai shiga ba. Don haka in ka ƙyale ni ko in za ka ƙyale ni sai in gaya maka su. Sai Mu'azu ya ce eh zan ƙyale ka. Sai ce to Ayatul Kursiyu sannan da ƙarshen Suratul Baqara, shine wanda za mu karanta a addu'ar gaba, da ƙarshen Suratul Baqara daga amanar rasulu bima unzila ilaiha zuwa ƙarshe. Yace sai na ƙyale shi, na je na samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na faɗa masa, don in faɗa masa, sai na ji ana kira na ana cewa ina Mu'azu, ina Mu'az. Da na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to me kuka yi da fursunan ka jiya? Sai na gaya masa ya alkawarin ba zai dawo ba, kuma ya ga abin da ya gaya mun cewa ina karanta Ayatul Kursi kuma ina karanta ƙarshen Suratul Baqara a gidana, to babu wanda zai shigo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqal khabith wa huwa kadhub. Ce wannan mugu yayi gaskiya amma fa babban makareci yake. Saboda haka ya ce tun daga lokacin sai nake karantawa, daga lokacin abincin da aka bani ajiya bai sake raguwa ba. To kaga wanda yayi kama sosai da hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Akwai a cikin Jami'ut Tirmidhi akwai hadisin abin Abu Ayyub al-Ansari, shi ma akwai wata kissa mai kama da wannan, duk da dai ba irin ta abin nan bace, ba irin ta Abu Huraira bace, amma ita ma dai kusan shigen abin da ya faru kenan. Hadisi ne sahihi a cikin abin da cikin Jami'ut Tirmidhi, hadisin Abu Ayyub al-Ansari yake cewa kanat lahu sahwa fiha tamr, yace yana da wani daki ya aje dabinansa a ciki, shi Abu Ayyub al-Ansari. Fa kanat taji'u al-ghulu fa ta'khudhu minhu. Al-ghul sai fatalwa, wato ta macen aljanu, sai ta riƙa zuwa tana cin wannan dabino da ya aje. Sai ya kai kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je idan ka ganta, da ka ganta sai ka ce bismillahi ajibi rasulallah, da sunan Allah ki ansawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da na je na faɗa haka sai ko gashi na kama ta. Sai wannan fatalwa ta yi min rantsuwa cewa ba za ta sake ba, in sake ta. Saboda haka sai na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce ma fa'ala asiruka, me fursunanka kuka yi jiya? Sai na ce da shi ya rantse mun ba, ta rantse mun ba za ta sake dawowa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya suke, sun saba ƙarya, ta saba ƙarya, za ta dawo. Ya ce sai na kuma kama ta, in ji shi Abu Ayyub al-Ansari, ta kuma yi min rantsuwa ba za ta dawo, na sake ta. Na zo na gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta dawo. A karo na uku ta sake dawowa, na kama ta, sai na ce ba zan ƙyale ki ba Sai na kai ki gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ce to kai haƙuri, zan gaya maka wani abu, wata aya, wani abu na Alqur'ani wanda zaka karanta. Ta ce Ayatul Kursiyu, ka karanta ta a gidanka. Iqra'aha fi baitika fala yaqrubuka shaytanun wala ghayruhu. Ka karanta ta a gidanka, babu wani shaidani da zai matso kusa da kai ko waninsa. Ya ce sai na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ce ma fa'ala asiruka, ya kuka yi da fursunan ka jiya? Sai na gaya masa abin da wannan fatalwa ta gaya min. Sai ya ce sadaqat wa hiya kazo, gaskiya ta faɗa maka amma maƙaryaciya ce. Wannan sahihi ne. Akwai hadisin Abu Usaid al-Ansari, yana cikin Mu'jamul Kabir na Tabarani, amma sanadinsa bai inganta ba, shi ma irin kushegan wannan kissa ce. Akwai hadisin Ubay ibn Ka'ab da insha Allah karatu na gaba za mu karanta shi, wanda shi ma ya zo da wani abu mai kama da wannan, wanda kuma da ƙarshe za mu faɗi abin da za mu amfana da shi ƙarƙashin waɗannan hadisai da muka ji. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.